Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum za ku ji ana magana dangane da ilimin taurari, musamman abin da ya shafi ɓangaren tafin hannu ko kuma harkar auratayya. To a harkar auratayya akwai ainihin al'amura da ake dubawa na ainihin manzila. Abin da ake nufi manzila, lokacin da za ka sanya ainihin aurenka ko wani kasuwanci ko wani abu mai mahimmanci, idan kana da buƙatar za ka yi, za ku iya tuntuɓar malam ta wannan lambobi don a fitar muku da wannan manzila. Abu ne wanda yake mai mahimmanci. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku sani cewa wannan ainihin cibiya ta malam takan ba da magungunan gargajiya, sannan kuma takan yi ma mutum zobe wanda yake da ainihin buɗi na fatahi, akwai na kasuwa kuma akwai na kariya. Wannan zobuna da ake yi a wannan ainihin matafiya ana haɗa shi ne da tauraron ɗan adam. Mutum idan ya zo sai an duba tauraronsa daidai da tauraronsa, sannan za a yi masa wannan zobe don ka samu ɗaukaka da kuma buɗi a harkar rayuwarka. A karamakallahu, yau za mu yi karatu ne dangane da masu wurdi na ainihin sauro. A don haka me za a ce ga masu ainihin wannan wurdi na sauro? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, lokaci zuwa lokaci mukan ɗauko bayanai akan burjai. Insha Allahu yau za mu yi bayani ne akan masu burjin sauro maza. Kuma da abin da ya danganci a launin kalan suturan da ya kamata sa don samun buɗi da ɗaukaka, da kalan launin fentin da ya kamata su ma motan su ko su sai mota mai wannan fentin ko wayan hannu don samun ɗaukaka, ko kuma fenti na gida ko na wajen kasuwanci, da dai duk wani launi da idan suna amfani da shi zai zama musu alheri. To za mu faɗo kowane kalan launi idan sun yi aiki da shi za su samu kaza, wannan launin kaza zai kawo musu. Ma'ana alkhairi kaza da alkhairi kaza. To alhamdulillahi, amma wannan sannan duk masu buƙatan a fitar musu da nasu, in kana da burjinka daban wanda ba sauro ba, shi ma za ka iya mana bayani, duk da dai za mu zo kan na kowa. Amma in kana son sanin naka da wuri, yawwa, to za ka iya mana magana. Kuma masu wannan burji, idan muka ba ku wannan launi, za mu ba ku kalan launi da za ku yi amfani da shi don ku ci ku samu alkhairi. Za kuma ba ku sunayen Allah da za ku dinga amfani da su, amma za ku sa mana sadaka ta OPay na wannan lambobi. Ga wanda suke aiki da sefa, ku sa mana a lambar nan mai 08038816085, ko kuma ku cire zeron farko ku sa cikin manita kai tsaye. Da wannan fa'is sirri ne mai ƙarfi za mu ba ku don ci gaban rayuwa, saboda haka za ku aje mana sadaka. Sannan kuma sauran mutane wanda ba burjinsu sauro ba, akwai fa'ida da za mu ba da can gaba ita ma. Wanda kowa zai iya amfani da ita ya samu alkhairi insha Allah daga nan zuwa a ƙarshen watan Ramadana. In Allah da duk abin da yake da shi na hidima, in ma mace ce in ma namiji ne, in Allah da za a ga alkhairi. Insha Allah cikin yadda Allah. To alhamdulillah, masu wannan burji na sauro mutane ne wanda suke suna samun alkhairi. Wato idan suna amfani da wato koren launi, idan fentin gida za ka yi, idan kafet na ɗaki za ku sa, idan rawani za ku saya, idan menene za ku yi, duk wani abu na launi, wayan hannu ne, in ma sallaya ce da duma ko ma menene, to in dai kaka samu koren launi kana amfani da shi, to za ka samu arziki da girma. Za ka kana samun girma. Idan ma'aikaci ne, za ka dinga ganin kana samun promotion ka rasa dalili. Idan kai mai neman girma ne ko malami ne ko wani abu, za a yi ta girmama ka.
Allahu akbar.
Ga kuma wadata, gidanka ba za a taɓa rasa wani abu ba. Ba za ka taɓa neman wani abu ka rasa ba.
Allah zai wadata ka cikin ikonsa. Shi al'amari na ilimin taurari kawai iko ne na Ubangiji a cikinsa.
Na'am.
To sannan kuma sai pink, shine ruwan hoda.
Na'am.
To idan mutum na yin wannan zai samu soyayya a wajen jama'a. Idan ɗan kasuwa ne zai samu kwastomomi.
Na'am.
Idan shagonka ne sai kai maza ka masa fenti da pink colour.
Na'am.
Sai ka sa masa pink colour. Shine ruwan hoda ɗin.
Na'am.
Sai ka sa wannan kalan, za ka yi ta ganin kwastomomi cikin ikon Allah.
Na'am.
Ko gidanka ko duk wani abu naka, in kana son ka samu jama'a, a mai da launin wannan. In sai da motoci kake, ka fiye ɗauko pink.
Na'am. Na'am.
Za ka ga kasuwa.
Allahu akbar.
Sannan kuma idan ofis ne kana son promotion, wancan koren colour ya zamana kana da tambarin sa a wannan.
A ciki.
Za ka ga promotion abun inda ka san wani
Kamar tsari.
Eh, ba yawa sai tsari sai zafi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ga kwanciyar hankali. Allah zai tsare maka wajenka, gidanka ko ofishinka ko inda kake, in abun hawa ne, in waya ne, Allah zai tsare maka idan kana amfani da pink colour ɗin nan. Yasa da muka ce muku ku aje sadaka kafin ma saurara.
Na'am.
In ma kun sauraron kafin ku yi aiki da shi.
Na'am.
Yawwa. To sai white, wato launi na farin kala.
Na'am.
To shi kuma idan kuna amfani da irin wannan white colour, za ku dinga samun, wato Allah zai dinga kawo muku wato kwanciyar hankali da kuma natsuwa da tsafta.
Na'am.
Za ku dinga samun tsafta. Idan gidanka ne kamar wannan fentin, za ka ga iyalanka Allah ya kawo ma tsafta gidan, tsafta. Komai za ga ana yin gidan a tsaftace.
Na'am.
Cikin ikon Allah.
Masha Allah.
To za ka iya, in kana son kalolin ka a cikin gidanka, ɗaki kaza a masa fenti kaza, ɗaki kaza a masa, ko kuma wajen gida a masa fenti kala kala, cikin gida a masa kala kala.
Na'am.
Ɗakinsa ka duba fentin da ka fi so a ciki ka masa.
Na'am.
Ka rabota duka.
Eh, duka an haɗa.
Lallai kam. Sannan fuska na gidanka wanda kake so gidanka ya kalla don samun buɗe ɗaukaka, ko kuma inda za ka gina gida, fuskan gidanka ko inda za ka dinga zama, ɓangaren kudu.
Na'am.
Shi kuma za ka ga alkhairi.
Na'am.
Sannan sai kuma abin da ya danganci wancan ruwan hoda muka ce. To wannan kuma brown colour shine ruwan ƙasa kenan.
Na'am.
To shi kuma idan kuna amfani da brown colour a duk wani launin fentin gida, sutura, wayan hannu, ofis, duk abin da kuke so, ko sallayanka ko carbinka ko takalmi ma.
Na'am.
To shi kuma abin da zai janyo maka, za ka samu albarkan rayuwa. Eh, ana samun albarkan rayuwa.
Na'am.
Al'amuranka zai ta albarka.
Na'am.
Cikin ikon Allah.
Allahu akbar.
To sai ranaku na kuma sa'a na masu wannan burji na sauro. Ranakun sa'an ku shine ranar Juma'a, ita ce mafi kyau, ita ce wadda take wakiltar Zaharata yau kenan.
Na'am.
Yau da muke muku magana, yau Juma'a, kuma a Juma'an ma a wannan shekaran Juma'an yau ta bambanta da kowace kalan Juma'a.
Na'am.
Wato tun daren jiya akwai yanayi na albarka da yanayi wanda an samu saukan rahama ma na ruwan sama a wurin wurare.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Daren jiyan nan akwai wata sirri kuma har yanzu lokacin bai wuce ba, har sai an kai gobe da safe ƙarfe 7:30 na safe.
Na'am.
Daren yau ma haka nan za a tinkari albarka.
Na'am.
Daren yau ɗin nan a tsaya a tsaye da dare.
Na'am.
Daren yau ta daban ce a cikin watan Ramadana. To sannan rana mafi sa kuma duk mai son ya kafa wani abu, ko da farawa ne ko ƙullawa, a kafa shi yau zai yi tasiri, zai albarka. Ko me ake nema. Sannan kuma rana ta biyu, ranar Asabar, tsara abubuwa na ci gaba, duk abin da kuke so ku tsara shi don ya ci gaba, ya bunƙasa, ya ɗaukaka, ya gawurta, ku tsara shi ran Asabar.
Na'am.
Ranar tsara wani abu ne na ci gaba. To sai ranar Litinin, wannan duk ga masu burjin sauro ne, su ne muke ce musu Taurus in astrology.
Na'am.
A ɓangare na Turanci kenan. To rana mafi kyawu, wato rana mafi kawo kwanciyar hankali da natsuwa da neman nasara Ko fara wani abu mafi muhimmanci. To dukkan ku wa'innan ranakun da muka faɗa duk za ku iya yin su a ciki insha Allah. To sai halaye, mafi yawan halayen da ke ciki tattare da masu wannan burji na Sauru shine suna iya jure wahala akan wani abu da suke nema har sai sun kai ga nasara. Sai dai idan sun ga ba nasarar ne suke haƙura, shi yasa ake ce musu suna da taurin kai. Mafi yawancinsu idan su sa za su yi abu ba su fiye jin shawara ba. Sannan kuma suna da aminci sosai ga iyali da abokai, wato suna ba iyalansu da abokansu aminci sosai. Sannan kuma ko ya zamana su suna samun aminci ɗin. Tunda ana musu zaton masu amana. Sauro. Wasu suna da amana ta riƙon amana in ka ba su haƙƙinka, wasu kuma amana ta zamantakewa ba za su yadda a ci amanan ka. Dukka yana iya faruwa. To sai kuma suna son zaman lafiya da kwanciyar hankali akan al'amuransu na yau da kullum. Wannan ma kowa yana so. Amma mutane masu son wannan ba sa son rigima. Sai in ta zama dole. Suna da ƙoƙari wajen neman kuɗi da samun kwanciyar hankali. Kuma mafi yawanci sukan yi aikin hajji, sukan je Madina ziyarar manzon Allah. Lallai suna da ƙoƙari wajen neman kuɗi don samun kwanciyar hankalinsu. Yawwa, suna da ƙoƙari wajen nema. To shawarin da za mu ba masu wannan burji, wannan shawarin in dai ba su kiyaye wannan matsalan da za mu faɗa ba, ba su kiyaye wannan abubuwan ba, za su daɗe suna shan wahala a rayuwa. Allah ya kyauta.
Amin.
Za su daɗe su kasa gane. Shi sa aka ce ka san burjinka, sanin burjinka
Rage wahala.
Shi zai sa ka san ma ya rayuwanka take, saboda burji shi ne ɗabi'a. Kuma ɗabi'an nan tana tafi da tafiyan taurarinka ne da al'amurkan rayuwanka gabaki ɗaya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasala. Allah subhanahu wataala ce ya saukar mana da wannan ilimi ne hisabi don mu san lissafin rayuwa. Shi yasa za ga duk mare lissafi baya samun inda yake so.
Lallai kam.
To su guji taƙama ko taurin kai. To lallai zai kawo musu faɗuwa a rayuwa. Taƙama da taurin kai ba? Taƙama da taurin kai yana kawo musu faɗuwa a rayuwa. Sannan su guji kishi. Shi ma kishi yana kawo musu faɗuwa, musamman mata. Idan ki fiye kishi sai ki je ki kashe auren ki. Saboda wani kishi yakan ja mace ta je ta faɗi wajen miji. Ko ta ja garin kishi a je a kore ta. Kai ma dai namiji ka san kalan kishin da za ka yi, saboda yau wani kishi in ya yawa zai kawo ka zargi iyali ko a samu matsala, ko kuma kishi yakan sa ka ɓata wani waje naka da kake abota da wani ko zama da wani. To kishi da kuma son jiki. Ku kiyaye son jiki, kasala, rashin neman na kai, ku kiyaye wannan. Wannan abubuwan lallai babban warning ne da ya kamata ku kiyaye, wanda zai iya kawo muku matsala a cikin rayuwanku. Insha Allahu. Sannan sana'o'in da ya kamata ku yi shine kayan ruwa, kayan abinci, manja, man ƙuli, da su kuma irin duk abin da ya danganci kayan drinks da harkokin ƙasa, siminti, bulo, tubali, turarurruka, dillanci, sai da abin hawa. Amma duk a ciki za mu iya tantance muku wanda za ku samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Garurukan ku kuma a Najeriya su ne Bauchi, irin su Sokoto, Zamfara, Jigawa da dai sauransu. In Allah da za ku samu ɗaukaka. Sai kuma a ƙasashe za ku iya nufan ƙasashen da suke yankin kudancin duniya. A kuma Najeriya ma kamar yankunan da suke da ruwa sosai, su ma za ku iya samun alheri. Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To alhamdulillah, akramakallahu, a duk da wannan daman shiri yana da ainihin gaba-gaba. A yau gaɓar da muke da shi akwai wanda suka tambaya ɓangaren ainihin suna so su ji fassarar mafarkin shayar da mutane ruwa. Ya wannan abin yake kasance?
To, shi fassarar mafarkin shayar da ruwa, duk wanda ya mafarkin gashi yana shayar da mutane ruwa, to lallai Allah zai ba shi buɗi da ɗaukaka wanda yake zai dinga biya mutane zuwa Madina. Yawwa, za a yi ta biyan haji umara, haji umara, sai biya mutane.
Cikin ikon Allah.
Allah sarki. To Allah karɓa mana.
Amin amin.
Akramakallahu, a gaba ta biyu muna da ainihin masu tambayar wace fa'ida ce ya kamata su yi yau don su ji irin abin da ya kamata a gabatar.
To, musamman yau da take rana mai falala. Rana mai falala wanda yake a Ramadan ɗin ma da ƙyar ake samun irin wannan rana.
Na'am.
Da ƙyar sai mai sa'a yake riskan wannan rana a watan Ramadana.
Allahu akbar.
To wannan rana to ba lalai in ta wuce bana ba ta dawo.
Na'am.
Sai dai makamantansu.
To.
Rana ta zo mai kyau a irin haka Juma'a kuma a watan Ramadana. Kaga ai sai dai baɗin Allah ya sa da.
Allahu akbar.
To lallai mun fidda ismullahi azam wanda za kamata ku yi shi, amma in ku ɗauka daga yau kar ku dire, za ku dire shi in ku ɗauka daga yau za ku iya ɗaukan kwana 3 ko 7 ma kuna yin sa.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
To wuridin kuma ko kwana ɗaya kai ma yayi.
Na'am.
Sai ka sa duk buƙatunka da na iyalanka da na zuriyanka da duk abin da kake so don ci gaba.
Na'am.
Allah zai biya maka buƙatunka ko kuma ya baka abin da ya fi wannan.
Alhamdulillah.
Amma kamar yadda muka faɗa, duk wanda zai mana amfani da laƙani wannan ya ajiye mana sadaka ta lambobin nan na ofi. Yawwa, shine sharaɗin aikin mu. Yawwa, ba ma ba da laƙani kyauta, akan aje sadaka. Shi kuma sadakan ba ma yankewa mu ce kaza za ka aje.
Na'am.
Duk abin da Allah ya hore maka.
Na'am.
To wuridin shine a wannan lambobin su ne wanda za ku jera ofe na dukkansu, wanda kuma za su tura sefa sai su tura a wannan lambar mai 08038816085. Idan kuma ta cikin mainita ne sai ku cire ziron farko ku sa a cikin mainita insha Allahu.
Na'am.
Sannan kuma wuridin da za ku yi yau shine ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum ƙafa 100 ko kuma ƙafa 313.
Na'am.
Sai ya fattahu ƙafa 100 ko kuma ƙafa 1000.
Na'am.
Su ne za ka ɗauka in ma na kwana ɗaya, in ma na kwana biyu, in ma na kwana uku.
Na'am.
Insha Allahu in ka ɗauki wannan za ka sha mamaki.
Allahu akbar.
Duk abin da ka tunkara na alkhairai za ka ga Allah ya yi musu cikin ismillah azam ne na take na yau muka fidda shi.
Na'am.
Wanda yake daga yau aikinsa yakan iya wuce yau ma.
Na'am.
Amma musamman yau. Amma in ka ga bidiyon mu ma bayan yau ɗin nan ko nan da wata ɗaya ka ga bidiyon mu za ka ɗauka kuma zai maka aiki.
Na'am.
Ko nan da shekara ne.
Na'am.
Yawwa, zai maka aiki, amma yau ɗin nan akwai muhimmanci a yi shi.
Na'am.
Sannan kuma sai ya shi kuma wannan mun kammala da shi kenan. Sai mata masu neman mijin aure ko masu neman buɗin kasuwa ko masu neman su samu zaman lafiya da mijinsu ko kuma masu neman su samu ƙarin ƙawaye da mu'amaloli, ko mazaje masu neman zaman lafiya da matayensu, ko masu neman buɗin kasuwa da kwarjini, masu neman su fito su ado ana girmama su, da dai masu neman ɗaukaka a harkan ko menene ma.
Na'am.
To in Allah ya yarda duk idan za ka fita daga gida ko idan za ki fita daga gida, idan matan aure ne ta yi a cikin gidanta.
Na'am.
Yawwa, idan kuma namiji ne idan zai fita ya yi, ko kuma kafin ma lokacin fitan ya yi a cikin gidansa.
Na'am.
Yawwa, to ana karanta ya wadudu ƙafa 33 sai a tofa a tafin hannu a shafa fuska.
Na'am.
To insha Allahu za a ga abin mamaki. Yawwa, shi ma dai dukka mai yi dukka ga sadaka nan sai a sa mana ta gobe.
Na'am.
Ko wannan lambar mai 08038816085 a sa mana a kan lambar mita ko kuma cikin mita an cire lambar.
Na'am.
Yawwa, kuma insha Allahu duk aiki in dai ba Allah ne mantar da mu ba za mu dinga zuwa muku da lagunguna kala-kala kuma masu sauƙi.
Insha Allah.
Yawwa, wanda kuka ga babba ne mun zo muku da shi to ku mana magana. Yawwa, za mu iya zuwa da mai sauƙi, za mu iya zuwa da mai wahala yi.
Na'am.
Wanda ka ga cewa mai wahala yi ne ka mana magana, in Allah ya muna da malaman da za su yi wannan aiki a tattare da mu, ka biya su sadaka.
Na'am.
Cikin ikon Allah.
Alhamdulillah.